واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض، إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا، قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa karo na farko a wannan shekara a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadana da izinin Allah da yardar shi da amincewar shi. Yau ranar Litinin, 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Ga ya Allah ya sake haɗa mu wannan shekara wajen wannan tafsiri, shekara kamar kwana, kamar 'yan wata 2 ko 3 ne muka gama tafsirin Suratul Ahzab, kamar wata 2 ko 3 ne muka gama haɗuwa wannan bagiren. Wannan tafsirin da muke haɗuwa, muna roƙo Allah ya karɓa, Allah ya sa saboda shi muke yi.
Allah ya sa ba mu cikin wanda za a ce ma azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, wanda za a ce ai kun tafi da daɗin ku tun rayuwar duniya. Domin me? Domin Allah ya san muna jin daɗin haɗuwa da waɗannan fuskokin masu albarka. Muna jin daɗin zama a bisa wannan kujerar da wannan tafsirin da muke yi. Muna jin daɗin yadda muke ƙara ma kanmu ilimi kuma yadda muke amfanar da wasu mutane. To muna fatar kan wannan daɗin da muke ji ya zan shi kaɗai ne abin da muke samu a wannan lamari. Allah ya sa ladanmu tana lahira. Allah ya sa wannan daɗin da muke ji, ba na jin daɗi ina komai kamar ina mu'amala cikin ɗaliban ilimi, ina mu'amala ta karatu da wa'azi, ina mu'amala da kowane irin nau'in mutane. Amma wasu nau'in mutane in shiga cikin su tsawwala nake yi, amma dai dole ce ke sa na shigo kuma dole da su haka za a yi tafiya. Wasu kuma mutane ina cikin su sai in ji sakewa, in ji nishaɗi, in ji daɗi, in ji ina cikin yan uwana, ina cikin abokaina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar mu har aljanna. Allah ya kauda koyan harshe, abubuwan da muka yi ba daidai ba Allah ya gafarta muna, Allah ya yafe muna, Allah ya sa mu aljanna, Allah ya karɓi ayyukan da muke ba mu ikhlasi. Yan uwa bayan Allah, kamar kowace shekara ina farawa da kiran mu mu gode ma Allah da Allah ya zaɓe mu, ya nufa mu kawo Ramadana. Ba ƙaramin ni'ima bace Allah ya nufi ka kawo watan Ramadana. Babban abin da kake samu na ribar rayuwarka shine cikin watan Ramadana, ita ce babban riba. Don shi malamai ke cewa al'ummomin da suka wuce ana ba su shekara da shekaru su daɗe. Nan mun karanta annabi Nuhu alaihi salam, falabitha fihim, falabitha alf sanatin illa 50 aman, falabitha fihim ko annabi Nuhu ya tsaya cikin mutane shekara 1000 ba shekara 50 ne musu wa'azi. Sai kasance al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ba su wannan dogon shekaru ba, sai aka ba su watan Ramadana, aka ba su Lailatul Qadari. Don haka sai Lailatul Qadari dare ɗaya ya kasance kamar shekara 80 da wani abu. Don haka wanda ya yi azumi 10 ya yi wajen shekara 800 da wani abu, kuma nami na bautar Allah na ibada. Kun ga inda ya yi shekara 800 da wani abu da akwai saɓon Allah, akwai abubuwan da ya ba daidai ba, amma mafi yawa a Ramadana ibada ake da bautar Allah ake, ikhlasi ake, jin ƙarfi ake na bautar Allah. Don hadisi ya inganta a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jaa Ramadan futtihat abwabul janna wa ghulqat abwabun nari wa suffidatish shayatin. Cewa idan azumi ya zo, Ramadana watan azumi ya zo, za a buɗe ƙofofin rahama. Wata abu ɗan kaɗan sai Allah ya sa ka shiga aljanna, za a buɗe ƙofofin aljanna. Aiki ɗan kaɗan sai Allah ya sa ka shiga aljanna. Kuma za a rufe ƙofofin wuta. Za ka ji kasalar yin aiki na sharri, za ka ji cewa ba ka iya yin aikin da ba na ƙwarai ba domin baka da mataimaka a wannan aiki. Kowa ka zo da tafsirin Alƙur'ani, ka tashi sahur, ka yi sallar dare, duk ƙarfin ibada kake ji. Kuma sai a ɗaure shaiɗannu, za ka sai mutum ya ji sauƙin aiki. Sannan cikin babban ni'ima da babban lada da ake samu, riskan watan Ramadana ɗai ya fi ayyukan jihadi, ya fi ayyukan bautar Allah a wajen Ramadana. Kuma dai hadisi nan da muka saba karanta muku, wanda Imamu Ibn Majah ya ruwaito, Sheikh Ahmad Shakir da Imamu Ahmad a cikin Musnad, Sheikh Ahmad Shakir ya inganta shi a cikin Musnad, haka Sheikh Nasiruddin Albani a cikin Sahih Sunan Abi Ibn Majah, hadisin Talha bin Ubaidillah, ɗaya daga cikin asharatul mubashirin bil janna, wanda ya wasu baki biyu suka zamna inda shike kusan shekara 5, kowane shekara sai mun karanta wannan hadisin. Saboda me? Saboda ya zan tunatarsuwa ga wanda ya mance, ya zan tunatarsuwa ga wanda bai mance bai ƙara zaburarsuwa ga wanda bai mance ba, sannan ya kasance ilmantarsuwa ga wanda shine karo na farko yake jin wannan hadisin, domin ya zan falala da ni'ima da Allah ya yi mai ta iskuwa zuwa watan Ramadana. Hadisi yake cewa anna rajulaini qadima ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutum biyu sun zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam. Wayannan mutum biyu sun sauka ne inda wannan sahabin Talha bin Ubaidillah. Wa kana islamuhuma jami'an, tare suka musulunta. Mutum biyu ne suka zo daga Bala, suka zo suka musulunta rana ɗaya, lokaci ɗaya inda annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ahaduhuma ashaddu ijtihadan min al-akhar, ashaddu ijtihadan min sahibihi. Ɗayan ya fi saurin ibada, ya fi ƙarfin ibada akan ɗayan. Su biyu ne, ɗaya ya fi himma da saurin ibada akan ɗayan. Fagazal mujtahidu minhuma, wanda yake da ƙoƙarin ibada cikin su sai yayi yaki, ya tafi ya je wajen jihadi fi sabilillahi. Fastushhida, sai ya samu shahada can, ya rasu a matsayin shahidi. Ga ya fi ƙarfin ibada, ga ya mutu a matsayin shahidi. Thumma makatha al-akharu ba'dahu sana, sannan ɗayan shi kuma ya rayu bayan ne shekara ɗaya cikakka.
Thumma tufiya, sannan ya rasu wanda ya shekara ɗaya. Ala Talha, Talha bin Ubaidillah wanda suka tsaya gidan shi, suka tsaya inda shike, ya ce fara'aitu fi ma yaran na'imu ka anni inda babil janna, sai ni gani cikin mafalki ga ni inda ƙofar aljanna, wa ana bihi ma, ina tare da wa'annan bakin nawa guda biyu, muna tare da su bakin ƙofar aljanna. Wa qad kharaja kharijun min aljannati, wani mai fitowa ya fito daga aljanna. Fa adina lillazi tuwfiya li akhara minhuma, sai yayi izini ga wanda ya mutu da ƙarshe ya ce ya shiga aljanna, ya shiga. Thumma kharaja, sannan ya fito. Fa adina lillazi stushida, sannan yayi izini ga wanda yayi shahada. Ifu bihin nasa, sai Talha bin Ubaidillah ya waye gari yana ba mutane labarin wannan mafarkin da yayi. Fa ajibu lidhalika, suka yi ta mamakin haka. Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai labari ya riski Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala min ayyi dhalika ta'jabuna, Annabi ya ce me abin mamaki ciki? Qalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, hadha kana ashadda ijtihadan, wannan shi yafi ƙoƙarin ibada. Thumma stushida fi sabilillahi, sannan yayi shahada fi sabilillahi. Fa dakhala hadha aljannata qablahu, amma ga wannan ya shiga aljanna bayanai. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce alaysa qad makatha hadha ba'dahu sana, shin wannan ba ya rayu bayan ne bai shekara ɗaya bayanai? Qalu bala, suka ce eh. Wa adraka ramadana fasamahu, ya riski ramadana kuma ya azumci watan ramadana? Qalu bala, suka ce haka ne ya Rasulullah. Yace wa salla kaza wa kaza sajdatan fi sana, yayi sujuda kaza da kaza, wata yayi sallah kaza da kaza a shekara. Qalu bala, suka ce haka ne ya Rasulullah. Fa ala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce lama bainahuma ab'adu ma bainas sama'i wal ardi, abin da tsakanin su yafi abin da tsakanin sama da ƙasa na falala. Saboda ɗai ya shekara yayi azumin watan Ramadana, yayi sallah kaza da kaza. Haka ba ƙaramar fa'ida bace, ba ƙaramar falala bace. Muna ƙara godiya ga Allah da ya nufe mu da kawowa wannan Ramadana, da ya nufe mu da kawowa wani Ramadana. Mu yi ta gode ma Allah, mu yi ta ƙirga ni'imomin Allah. Bayan haka, wannan watan da ya kama kamar sauran watanni na Ramadana, muna faɗin a dage wajen ibada, kasancewa ciki Allah ke ninninka ayyukan ibada, ciki Allah ke ‘yanta wasu mutane daga wuta, ciki Allah ke sa wasu mutane daga aljanna. Ka san ma'ana a ‘yanta ka daga wuta? In a ‘yanta ka daga wuta fa baka koma shiga wuta. Yanzu in ka dage da ibada, ka dage, Allah ya ga ikhlasi, Allah ya ga kaɗaita ibada da gare ka, Allah ya ga kyakkyawar zuciyarka, a wannan Ramadana Allah ya ce ya ‘yanta ka daga wuta. Ma'ana ta fa duk zunubin da ka yi ba za ka shiga wuta ba. Zai yi bayan haka ka yi taɓargaza, zai yi bayan haka ka yi zunubi, zai yi bayan haka ka yi ba daidai ba, amma an ga an ‘yanta ka daga wuta, ka ‘yantu, kai ba ɗan wuta kake ba. Don shi idan wani da ya halarci yaƙin Badar ya yi wani abu da wannan abun ba daidai ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wannan daidai ne, ai tun da yaƙin Badar yayi komai yayi daidai ne. Sai Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'alla Allah tala ala ahli Badrin fa qala wa qala sna'u ma shi'tum qad ghafartu lakum. Ai Allah ya leƙa zuciya, ya leƙa mutanen da suka yi yaƙin Badar, ya ce ku yi duk abin da kuka ga dama, na gafarta muku. Waccan gafarar ta sun halarci yaƙin Badar ta sa abin da suka yi a baya, ba wai ba su yi laifi a baya ba, amma Allah ya yafe musu saboda wancan abin da suka yi. Don haka mu yi ƙoƙari mu yi ikhlasi, mu yi saboda Allah duk abin da za mu yi cikin watan Ramadana. Da mafi muhimmanci su shine shi azumin da za mu yi, da sallolin dare, da halartar wurin tafsiri, da masu yin tafsiri, da alarammomi, da masu ƙoƙarin ba da gudunmuwa a ta kowace irin banni, su yi ƙoƙari su yi saboda Allah. Ya kasance lokacin da zaka je wajen tafsiri babu wani abu cikin zuciyarka face zaka je inda ake karatun littafin Allah ka saurara, ka ji mi Allah ke faɗi, ka fa'idantu. Baka da wani hammi na duniya, baka da wani abu da kake so ka samu. Idan Allah ya ga ikhlasinka, sai Allah ya yanta ka daga wuta, sai ya kasance ka samu babban rabo. Muna roƙo Allah ya yanta mu daga wuta. A dage, abu mafi muhimmanci shine azumin watan Ramadana. Bil asaf, akwai mutanen da ba su azumi. Mafi muhimmancin abu a wannan watan shine azumi. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan azumin ya samu ɗaukaka ne domin ana azumin ciki ne. Haka azumi ita ce babbar ibada. Akwai wasu matasa ne, akwai wasu ba sa azumi, suna da ƙananan shekaru, ba su da uzurin komai ille ba su saba ba. Inda ake gane mai jarumta shine mai iya tsayawa ga iyakokin Allah.
Mai jarumta ba shine mai ƙarfi ba, ba shine mai zage-zage ba, ba shine mai kunda ba, ba shine mai iya yi ba, mai cika baki ba, shine mai iya dagewa. Akwai mutane da su suna cika baki, suna komai, amma azumi ya zo ba su iya yi. Ramadana ya wuce ba su iya azumin nafila. Lokutan da ake so a tashi a yi sallar dare ba su iya yi. Wa'annan ba mutane jarumai ba ne. Wa'annan ba mutane ne masu kazar-kazar ba. Mai kazar-kazar wanda ya tsaya ya kiyaye dokokin Allah. Don haka ya ku yan uwana, a yi azumi, a umarci yara su yi azumi, a umarci matasa su yi azumi, a umarci mata su yi azumi. Wata ɗabi'a ta shigo daga baya-bayan nan, sai mutane su ƙi yin azumi saboda dalilai guda biyu. Na farko ko dalilan ciki da shayarwa, na biyu ko dalilin ƙwalsa. Mai ci mai ciki da mace mai shayarwa, inda dukkanin malamai babu saɓani, idan tana iya azumi sai ta yi azumi. Inda saɓani yake, in ba ta iya azumi, lallai lallai ba ta iya azumi saboda lafiyarta ko lafiyar jaririnta wanda a cikin ciki ko wanda ake shayarwa. Nan saɓanin malamai yake, na miza ta yi, ciyarwa za ta yi ko rankawa za ta yi, ko rankawa za ta yi ta ciyar. Amma in tana iya azumi, cikinta ko wata 1 ne, ko wata 2 ne, ko wata 9 ne, in dai tana iya azumi sai ta yi azumi. In tana iya azumi ko tana shayarwa sai ta yi azumi, sai in ba ta yi azumi ne sannan saɓanin malamai ke shigowa. Me tana yi azumi amma tana wahala? Ai duk mai azumi ma yana wahala, musamman mai azumi a jihar Sokoto ko? Wani malami da aka kawo a jihar Sokoto tafsiri wanda yake cewa wanda ya azumi jihar Sokoto shi double lada yake samu. Sai mai imani kai azumi jihar Sokoto. Yanzu waɗanda ke jin wannan tafsirin daga wasu jihohi ba su san experience ɗin ba, sai da Allah ya kawo su wani biki na kwana 2, wata lalura ta kwana 2 a jihar Sokoto, za su gane cewa da Allah ya yi faman kana minkum maridan wala safarin, sai su fake ta nan su sha ruwa. Don wanda ba ɗan Sokoto ba ba zai iya zuwa ya azumi a jihar Sokoto ba, amma muna fata ya zama ƙarin lada gare mu. Annabi ya ce ajaruki ala qadari nasabiki, ƙa'ida ce gwargwadon wahalarki gwargwadon ladarki. Yanzu wanda a ce inda ake ruwa ake jin daɗi ya samu cikakken ladan azumi, wanda a Sokoto zai samu ladan azumi wa ziyada, za a bashi bonus domin ya sha wahala fiye da wancan. Domin ƙa'ida ce ta ibada, duk lokacin da ka fi wahala ga ibadar da sa ka aka yi ba kai ka ƙirƙiro bid'a ba, ka fi wahala saboda nau'in ibada haka yake inda kake ka fi wahala to ka fi lada. Don shi mutum na iya ba da sadakar naira 1000 ya fi wanda ya ba da miliyan 1 lada, saboda shi kila naira 2000 ɗaya garai, don haka rabin dukiya ta ya ba da sadaka. Shi kuma wanda ya ba da miliyan 1 kila biliyan kaza garai, don haka ko a jiki ne bai ji ba da ya ɗauko miliyan 1 ya bayar. Don haka ‘yan uwa bayan Allah, a dage a yi sallah, a dage a yi azumi. Sallar daren nan da yau masallaci zai cika, to don Allah ya ci gaba da cika. Yau masallaci zai cika wajen sallar tarawih, gobe ma zai cika, jibi ma zai cika, daga gata zai fara ragewa. To don Allah kakka yadda da kai ne za a rage, a ci gaba da yi da kai. Annabi sassan ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya azumin ramadana yana mai imani da Allah, yana mai neman lada wurin Allah. Wannan abin da muke kira gare ku kenan. Ba don kowa kaka azumi ba sai don Allah. Don Allah kana neman muhimman lada inda Allah za a gafarta ma duk zunubanka da kai baya. Kaga iyakar tabargaza, kai dai ka san su ba, babu wanda ya san zunubanka. Akwai wani zunubi da baka so kowa ya sani, akwai wani zunubi da ka ɓoye ka yi, akwai wani zunubi na ido ne, wani na baki ne, wani na zuciya ne, wani na kaza ne, duk Allah ya yafe ma. Haka wanda ya tsaya yayi qiyamul laili a Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai neman lada wurin Allah. Komi ake sai annabi ya koya mana ikhlasi. Kai dai zuciyarka Allah ya ga babu kowa ciki sai shi, shi kawai kake nufi da aikinka. Wanda fa kaɗai ibada ne, ana zaman lafiya. Ka ji cewa babu mai iya amfanin ka sai Allah, babu mai iya cutar da kai sai Allah. Komi ka samu Allah, komi ka rasa Allah. Kana zaman ne ka ba tasbaha kake ja ba, ba karatun Qur'ani kake ba, tasbihi kake ba, amma babban ibada kake da yafi wanda wancan ke yi. Har dai in shi bai kai ka wannan itikadi na cewa Allah ka yi ba, kuma Allah ka basuwa, Allah ka hanawa ba. Cikin abin da ake a wannan watan ya ku yan uwana bayan Allah, akwai karatun Qur'ani. Ya kamata mu dukufa wajen karatun Qur'ani. Don shi idan Ramadana ya zo sai a aji littafin kowa, a ɗauki littafin Allah. A aji kowane littafi da ake karanta suwa a kowane majalisi. A wannan majalisin, a wannan kujerar da nake, muna karatun Sahihu Muslim. Amma saboda Ramadana mun aji Sahihu Muslim gefe, mun ɗauki littafin Allah domin mu yi tafsiri. Haka kai ma wajen karatu, ka aji duk wani littafi da kake karatu, da mai karatun novel, da mai karatun textbook, da mai karatun kowane irin littafi, ya aje ya ɗauki littafin Allah ya karanta. Mai iya karantawa da kai ne ya karanta da kai, mai iya buɗe Ƙur'ani ya karanta, ya buɗe Ƙur'ani ya karanta.
Wanda ke iya sauka nan take cikin kwana uku uku ya yi sauka, wanda kullum abin da yake iya karantawa hizifi 2 ya karanta, wanda guda yake iya karantawa, wanda bai yi nisa ba, in ya buɗa bai san baki ba, iyaka ta da suratul A'la da Sabbi zuwa Nasi, ya buɗa ya dinga karanta da Sabbi zuwa Nasi. Duk aikin lada ne. In ka karanta da Sabbi zuwa Nasi kuma ya kasance kana da niyyar ƙwarai don Allah ka yi, kafi wanda ya sauke Qur'ani kullum ba don Allah ya yi ba. Ka kawo wannan imanan wahtisaban, kana yi ne imani da Allah da kuma neman lada. Ɗan uwana bayan Allah, cikin abin da ake cikin wannan azumin Ramadana akwai taimako. Wannan azumin Ramadana, watan Ramadana watan taimako ne. A taimaka ma gajiyayyu, a taimaka ma waɗanda ba su da shi, a yi sadaka. Ya kasance cewa ka samu kana da kuɗi, akwai wasu mutane kake ɗaukar nauyi kana ciyar da su a cikin Ramadana. Baka iya ciyar da mutane ko mutum guda ne yana buɗe baki gidanka, baka iya wannan, amma kana da abin da kai zaka ci da kanka, to ka kame kakka tafi inda aka rabawa, ka bari waɗanda ba su da shi su je. Cikin matsalar da ake samu, cikin babbar sadaka da ya kamata a yi shine wanda yana da wanda ya isai, don Allah kada ya gogori wa inda aka rabu waɗanda ba su da, sai ya bari su ma su samu, sai kasance sadaka ce ya yi na ya bar nashi rabo a raba ma waɗanda ba su da shi. Kuma alhamdulillahi, jihar Sokoto jiha ce ta musulmi masu yi shekara da shekaru, da gwamnati da masu kuɗi da NGOs da ɗaiɗaikun jama'a. Haka za a yi ta ba da sadaka ga azumi, haka za a yi ta ba da abinci, wasu su ba da ɗanye, wasu su ba da dafaffe, wasu su ba can, wasu su bayar nan, wasu su bayar da rana, wasu su bayar da daddare. Muna roƙo duk waɗanda ke bai, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda ba su yo bai ba a da, Allah ya sa su fara bai a yanzu kuma su ci gaba da bayarwa. Kuma in mun ce a bai, ba muna nufin sai Alhaji wani da Alhaji wani mai kuɗi ba. A'a, muna nufin duk wanda yake iya ba da wani abu, naira 10 ne, naira 100 ne, naira 200 ne, ya kasance akwai taka gudunmuwa wajen bayarwa. Akwai masallatai da na sani, cikinsu akwai wannan masallacin da da ƙashin kansu suke Ramadan feeding, su tara kuɗi kuma su dinga ciyarwa a Ramadana. Yau ma an tashi da tafsiri za a ga cewa sun fara haka. Akwai wasu masallatai da ba waɗannan ba a wannan unguwar da wasu unguwanni da kuɗi suke haɗawa suna yi. Yan uwa bayan Allah, cikin abin da aka saba yi a Ramadana wanda kuma muka al'adanta a wannan masallacin, neman taimakon marayu. Wannan neman taimakon marayu da muke a wannan masallacin, Allah ya sa mai albarka. Mun fara shi kusan shekara 2 da suka wuce da shawarar wani mutum cikinmu, ya ce ya kamata a nemi shawara, a nemi taimakon marayu, tallafin marayu. Muka yi shawara, aka ce haka aka yi, aka samu wajen naira miliyan 3 da wani abu, aka raba ma marayu da yawa gidaje daban-daban, aka ɗauki nauyinsu. Wasu aka ba su 20,000, wasu aka ba su 50,000, wasu aka ba su 70,000, wasu aka ba su 100,000, wasu aka ba su 200,000. Suka ji daɗi, wasu suka yi hawaye saboda jin daɗi. Kuka ɗauke musu nauyin abubuwa da yawa, kuka kuranye musu baƙin ciki cikin baƙancikan duniya. Muna fata Allah ya kuranye muku na lahira, ya kuranye muna gaba ɗaya. Shekara ta sake zagayowa, aka sake yi, aka samu miliyan 7 da wani abu, aka raba ma waɗannan marayu, wani abu ya rage. Sai aka dinga nuno account number cikin Sunna TV, Africa TV da sauran gidajen TV. Sai wani ya gani bayan Ramadan ya wuce, sai ya jeho naira 1,000, wani ya jeho 500, wani ya jeho 10,000, wani ya jeho 5,000. Da ganin waɗannan kuɗi mun san na marayu ne, kuma mun san yanzu haka ana ta ansa tafsirin nan wani waje ana kallo ne. Zaka da suka zo suka taru, sai muka ce me ya kamata mu yi da su, mu aje su mu jira wani Ramadana? Muka ce a'a. Zaka ya kamata a yi? Sai muka yi shawara, wani bawan Allah daga cikinmu ya sayo teloli guda biyar, teloli guda biyar. Sai muka yi amfani da waɗannan kuɗin, muka zaɓi marayu guda biyar, muka ɗauki nauyin suka je koyon ɗinkin tela, muka samu masu koyon tela, muka yi jinga da su, suka ce ga nawa za su koya musu tela, ga kayan da ake buƙata na koyon tela, duk muka saye muka biya su. Su kuma zuwa koyon tela daga unguwanni daban-daban, muka dinga ba su kuɗin transport kullum na zuwa da dawowa. Kada wani uzuri ya riƙe su, muka dinga ba su kuɗin abinci. Kuma duk ba mu san su ba, mu san sunayensu ba, ille an zaɓa mana su a matsayin marayu, ba mu da alaƙa ta kusa ko ta nesa da su. Suka yi wata 3 suna koyon ɗinkin tela, suka iya, muka zo muka yaye su, muka tallata, muka sa a Facebook. Wasu jama'a suka gani suka ji daɗi, nan take aka dinga ba mu gudunmuwa. Wani yana gani ya ce, na ɗauki nauyin mutum 50 a koya musu ɗinkin tela. Zaka muka ɗauki maraya 50 aka koya musu ɗinkin tela, aka yi musu, aka yi, aka ba su.
Wani yana gani ya ce na ɗauki wasu a sai musu injimin niƙa a basu. Muka kira marayu 20, muka sai musu injimin niƙa da iyayensu muka basu, muka je ku je tallafi. Wani yana gani ya ce na ɗauki nauyin wasu marayu kaza. Haka muka dinga yi tsakanin ɗinkin tela da ba da injimin niƙa da koyar da sana'a irin ta kuli-kuli, sai da muka ɗauki kusan maraya 100 daga wancan azumin zuwa wannan azumi. Wanda ba su cikin wanda muka waɗannan ba wanda aka talaka ma da naira 20,000 ko 30, wannan ba 20, 30 ko 50 ba ne. Kowa ya san nawa tela take ita kanta, nawa tela take yanzu ka tafi kasuwa. Yanzu ka tafi kasuwa sai ka sai tela guda kusan naira 120,000 ko da 30 yanzu da nake muku magana. Sannan kuɗin ɗaukan nauyin a koya musu suma kowace marainiya sai ta yi kusa cin 120,000 ko da 30 kafin a ƙare, tsakanin kuɗin da ta cin abinci kullum da kuɗin da ta yin transport ta je ta dawo da kuɗin da za mu biyan mai koya mata ɗinkin tela da kuɗin za mu sau kayan ɗinkin tela a koya mata. Amma haka aka samu bayan Allah suka yi taimakawa duk albarkacin majalisin wannan tafsiri. Haka muna matuƙar godiya gare ku. Abinda aka tara a wannan masallaci a wancan lokacin bai yi 1/3 na abinda aka raba ma jama'a ba tsakanin wancan azumi zuwa wannan azumi, kuma dukkanin su marayu. Abinda muka kawo Sokoto, muka ɗauka daga Sokoto muka kai Gwadabawa Local Government, shi ma aka bi wuri daban-daban aka zaɓi marayu aka tallafa musu. Suna can yanzu. In ka ce in faɗi sunan marainiya guda ban sani ba, in ka ce in faɗi gidanta ban sani ba. Kawai zuwa muka yi samu wani babban malami ko babban limami mu ce don Allah ka ba mu maraya biyu cikin marayun da ka sani a unguwarku wanda suke buƙatar tallafi, ga abin da za mu yi musu. Limami ya ɗauko ya bamu. Mu je wata unguwa inda wani babban malami, wani babban limami shi ma ya bamu. Mu je wani gari haka har mu tara waɗannan marayun mu koya musu kuma mu sallame su, mu ce ku je ku ji tsoron Allah, ku yi ɗinki, ku taimaka ma ƴan uwanku marayu, ƴan uwanku wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da wanda kuke uba ɗaya, wanda kuke gida ɗaya, wayanda don kowane gida muna muka ɗauki mutum ɗaya. Akwai wasu gidaje da muka ɗauki mutum biyu, musamman gidajen wasu ƴan uwanmu masu da'awa da suka rasu suka bar gidajen yana buƙatar ya tagayyara, sai mu ɗauki mutum biyu, wannan ɗaki ɗaya, wannan ɗaki ɗaya, mu ce to kowane ku a koya mai ɗinkin tela kuma a bashi tela. Muna cikin haka sai ga wata ƙungiya daga Qatar ta zo ta gani ta ce mu kawo mata maraya 50 za ta tallafa musu. Su ma muka raba forms aka cika maraya 50 aka tura musu, kuma sun yi alƙawari su ma za su aika musu da nasu taimako. Haka wannan majalisi ya zama gatan marayu. Allah ɗaya sai iyakan marayun da suka amfana da mutanen da suka amfana. Muna gode ma Allah da ya samu a cikin wannan aiki da kuma ya ba mu ikon zama cikin waɗanda Allah ya sanya wannan taimakon ta hannunsu. A dage a ci gaba da taimaka ma jama'a, a ci gaba da ɗaukan nauyin tafsiri ana sakawa. Abubuwan da ake ɗauka na tafsiri ana sakawa a gidan rediyo da gidan talabijin ba su kai 1/10 na abubuwan da ake na tallafawa na ciyarwa ba. Akwai waɗanda waɗannan abubuwan suka tsone musu ido, sai su ce don me za a ɗaukar nauyin tafsiri, ya kamata a ɗauki kuɗin a taimaka ma marayu, a taimaka ma waɗanda ba su da abinci. Babu shakka taimaka ma waɗanda ba su da abinci da taimaka ma marayu babban ibada ne. Amma kamar yadda sha faɗi a wannan masallacin, ƙididdiga ta nuna muna mutanen da ke ɗaukar nauyin tafsiri a saka, masu zuwa umra, su innan dai su ne ke taimakawa. Akwai wasu mutane da ba suna da kuɗi, ba su ɗaukar nauyin tafsirin kowa, kuma ba su taimaka ma kowa a Ramadana. Kuma abin da ake cirewa ana taimakawa wajen ciyarsuwa ya fi ninkin baninki abin da ake basuwa na ɗaukar nauyin tafsiri. Yanzu ku bari in buga muku misali. Yanzu gwamnatin jihar Sokoto a wannan shekara tsakanin local government local government da za a raba abinci ɗanye da disabled da za a ba abinci, wata masu lalura ta musamman da aka yi santa, da kuma wanda ake cikin gari, gwamnati za ta kashe sama da naira biliyan 2 wajen ciyarwa a cikin Ramadana. Amma za ta ɗauki nauyin tafsirin mallami 50 a naira miliyan 20. Naira miliyan 20 haɗa su da biliyan 2 nawa ne? 1%. 1%. Wata sai an naira miliyan 20. To kaga ai ba za ka haɗa ba ai. To haka za ka samu mutanen da ke ciyarwa, to su ne ke kuma tallafawa. Yadda ki baka wannan misali, in ka je wani ya ɗauki tafsiri a gidan rediyo wata FM 250, to za ka samu yana da ciyarwa da ya ta naira miliyan 1, naira miliyan 2 yana basuwa. Duk waɗannan mutane mun san su. Za ka ku taimaka ma mutane a ba su abinci, kuma ba laifi a gina masallatai a cikin addini. Haka ake yin su gaba ɗaya, ba a cewa an zaɓi wannan a yi shi ɗai don shi ya fi muhimmanci.
Tare da cewa wani ya fi muhimmanci, lamari ne na ijtihadi. Don haka a yi ƙoƙari a ciyar, a kyautata niyya, a kyautata zato ga Allah, sannan kuma a nemi lada wurin Allah. In wani bayan Allah, cikin abin da mutane ke yi wanda babu kyawu shine akwai kuka da yawa. Na farko, kuka da yunwa. Tun kafin azumi ya zo, mutane suna ta kuka da yunwa. Saboda me? Saboda shedan yana son ya sa su butulce ma Allah. Mafi yawa, lalle lalle akwai mutanen da ke cikin damuwa, babu shakka, amma mafi yawan su ba ma su ne ke kukan ba. Mutum ne wanda yake yana da smartphone, yana da data, ya buɗa yana Facebook, shi ke kiran wayo wayo. Bancin wanda ya kamata kira wayo wayo, mu mun sani masu zuwa neman taimako, wa'anda in kace number waya ya ce wallahi ban da number waya, ban da waya. In kace mai account number ya ce wallahi ban da account number. Akwai mutanen da ko wannan ba su da, amma wanda suka fi kowa kuka su ne wanda suna da wani abu sai su yi kuka, don ɗaya kawai kukan ya kasance sai shaiɗan ya sa mutane su yi kuka. To kada ku yarda shaiɗan ya sa ku yi kuka, kada ku yarda shaiɗan ya sa ku ki gode mai. Shaiɗan fa da yana so ya ɓadda mutane, rance ma Allah ya ce wala atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, sai ce mai wala tajidu aktsaruhum shakirina. Zan zo ta gaba gare su, zan zo ta baya gare su, zan zo ta daman su, zan zo ta hagu su, ni zan yi musu, zan hana musu gode ma. Zaka su yi ta kuka su ce Allah bai musu komai ba, wayo wahala, wayo yunwa, wayo kaza. Idan akwai yunwa, shin wa aka kira? A Facebook aka kira a gaya mutane yunwa, ko Allah ake gaya ma, wanda yake shine allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf? Wa ke maganin yunwa? Allah. Tsakaninka da Allah, kai da ke zuwa a Facebook kana faɗi yunwa yunwa babu, tsakaninka da Allah kana tashi da daddare da kai sai Allah ka ce Allah jama'a yunwa suka ji babu, Allah ka basu. Baka haka nan, domin ba maganin yunwa kake so ba. Da maganin yunwa kake so, da mai maganin yunwa kake kira. Amma kawai sun kake ka nuna Allah bai yi komai ba, a butulce ma Allah, a nuna kana shaƙar iska. Yanzu in suga ta ƙara tsada, shinkafa ta ƙara tsada, iskan da aka shaƙa ya ƙara tsada, wanne aka fi buƙata ciki? To so nawa ka zo ka taɓa rubuta Allah mun gode ma akan ni'imar ka ta iskan da aka shaƙa? A'a, kana ganin Allah bai ma komai ba don ana shaƙar iska. Yanzu shinkafa ta ƙara tsada ko a aishe maka ido ya zama makaho kake baka gani. So nawa ka rubuta kana gode ma Allah, ji Allah ya ba mu ikon gani, yau na ga babana, yau na ga mahaifiyata, yau na ga ɗana. A'a, baka sun ma a sa Allah ya ma wannan ni'ima, ka a gode mai. Kada a ce Allah yana yi sai ka ɓoye ta. Kai kawai abin da ake faɗi, Allah ya yi rana, an ƙara shinkafa, abu ya lalace, ba daidai ba ne, baka gode ma Allah ba. Kamata ya ga bakinka a ji kana faɗin ni'imomin Allah, domin shaidan cewa yi wala tajidu aktharuhum shakirin. Ba za ka wala tajidu aktharuhum shakirin. Allah ba za ka samu mafi yawan su suna masu godewa ba. Zaka mu zama masu gode mana ni'imar Allah. Idan mun gode Allah zai ƙara muna, mu daina kuka. Haka Ramadana ga ya zo, wani zai dinga faɗin zafi akwai, wai Allah wanga azumi ni shi ka ya kai kaza, wa ka kawa? Wanda ka kawa ba Facebook yake ba, wanda ka kawa ba a WhatsApp group yake ba, wanda kake wa ba a status yake ganin ka ba, wanda kake wa zuciyarka yake dibi ya gani. Shin wahalar da kake yi kana yi saboda shi ne? Zaka a kukan wahala, a kukan wahala, a dinga cewa mun gode. Don shi wannan surar da za mu farawa da ita bana za ta fara da alhamdulillah, dukkan godiya sun tabbata ga Allah. Sai ko ka ce ya kamata mu tsallake ta wannan shekarar ka a gode ma Allah. Kun yarda da haka? A'a, Allah ya san shi ya cincinta a gode mai ko da yaushe a duniya da lahira, kamar yadda za mu ji. Don shi wannan ayar take cikin Qur'ani, wannan sura take cikin Qur'ani. Kusan mutane masu godiya, alhamdulillah, wannan na cewa a gode muna faɗi ne shekara da shekaru. Wani in kace mutane su bar kukan babu, sai ya ce gwamnati ka kawa, gwamnati ta yi ma ido, ashe ka ɗan ƙaramin mutum kake wanda gwamnati ka yi mai babu, gwamnati kake? Gwamnati ita kanta ta gode wa Allah. Gwamnati wa gwamnati, shugaban ƙasa ko gwamna ko minista ko wani wa, shi kai ne ya gode ma Allah ni'imomin da ya yi mai. Muna cewa ka gode ma Allah ni'imomi, kana cewa gwamnati. Mu ni'imomin da muke cewa Allah ya yi maka, babu mai iya yi maka sai su. Ni'imar shaƙar iska, ni'imar gani, ni'imar ji, ni'imar magana, ni'imar tafiya, ni'imar rayuwa, ni'imar kana da tufafi kala biyu, dama gwamnati tana raba tufafi ne, ni'imar kana da abincin da ka fi sahur. Wayannan ni'imomi muke cewa ka tattara ka ce ma Allah alhamdulillah. Ni'imar rayuwa, ka kawo wani wata na Ramadana, don haka in ana yawan gode ma Allah sai a samu ni'imar Allah ninki ba ninki. Allah ya ba mu ikon godewa. Don shi wannan surar da za mu shiga a wannan wata, surar da za mu farawa da ita, sura ce bai nuna muna mu yi ta gode ma Allah.
Sura ce mai magana game da ni'imomin Allah. Waccan shekara mun tsaya tafsiri ƙarshen suratul Ahzab. Wannan kuma shekara za mu fara tafsiri farkon suratul Saba. Kuma idan Allah ran mai karanta, za mu yi bayani game da suratul Saba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lada abin da za mu yi, ya yi muna gamo da katar, ya sa saboda shi kaɗai za mu yi, da mai tafsiri, da mai jan baki, da masu hidima, da masu zuwa saurare, kowa ya kasance don Allah yake yi. Allah ya yi muna tarayya ga lada. Allah ramma, karanta muna bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور.
Tayyib, hasbuk. Wannan suratul Saba ita za mu tashi, tana da ayoyi 54, kuma sura ce wadda aka saka suwa Makka dukkaninta, bancin aya ta 6 akan sabanin malamai, wayaran ladina utul ilma alladhi unzila ilayka. Ita kawai wasu malamai suke gani wannan aya an saukar da ita a Madina. Idan muka zo ga tafsirin ta, za mu faɗi dalilin da yasa wasu malamai suke gani an saukar da ita Madina. Kamar yadda surorin Makka aka al'adanta, surorin Makka surori ne masu kira zuwa ga tauhidi, masu kira zuwa a kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta, ya zan babu wanda ya cincinta a bauta ma, kuma babu wanda aka bauta ma in ba Allah ba. Don haka surorin Makka suna kira ga yadda da Allah a bauta mai shi kaɗai, yadda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda da tashin alkiyama. Wannan shine darasi uku ko darussa uku mafi girma da dukkanin surorin Makka suke koyarwa. Zaka samu wata sura ta fi koyar da wannan akan wannan, wata sura ta fi koyar da wannan akan wannan, kamar yadda wannan surar ta fi koyar da al'amarin tashin alkiyama. Za mu ji hujjoji da yawa, da dalilai da yawa, da muhawarori da yawa a cikin wannan surar masu tabbatar muna cewa lalle lalle za a yi tashin alkiyama. Don haka yana cikin babban abin da muke buƙata a wannan zamani, shubuhohin da ka shigo muna a wannan lokaci, shubuhohi ne masu nuna maka kai da tashin kiyama, masu nuna maka ba za a yi tashin alkiyama ba, masu nuna maka kakka yadda da gaibu. To yadda da alkiyama yana cikin imani da gaibu, kuma yana cikin abin da wannan sura ta zo ta koya muna. Cikin abin da wannan sura ta zo ta koya muna shine gode ma ni'imomin Allah. Idan kana cikin wata ni'ima ta Allah, ido gare ka, baki gare ka, ƙafafu gare ka da kake tafiya, lafiya gare ka, abincin da kake ci kullum gare ka, tufafin sawa gare ka, kana da aikin gwamnati da ake biyan ka albashi ko na kamfani, jalli gare ka wanda kake fita kana, maimakon kai ta kokewa, kai ta neman a canza ma, kai ta neman inda wani ne, to ka gode ma Allah ga wannan, Allah zai ƙara ma. Za mu zo mu karanta kusan shafi ɗaya wanda Allah ke ba mu labarin wasu mutane da suka kafirce ma ni'imar Allah, kuma Allah ya musu sakamako da irin daidai aikin da suka yi na kafirce ma ni'ima. Don haka ni'ima in kana cikinta, gode mata kakai, sai Allah ya ƙara ma. Duk wanda yana cikin abubuwan da wannan surar za ta koyar da mu. Wannan surar ta fara farkonta da gode ma Allah. Allah ya ce alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Jama'a, ku ce alhamdulillah. Duk wanda ya yarda Allah ya yi wata ni'ima ya ce alhamdulillah. In ma baka faɗi ba za ka rasu, wani ya tashi karanta Qur'ani ya karanta alhamdulillah. Don shi wannan sura tana cikin surori guda biyar da dukkaninsu Allah ya buɗa su da alhamdulillah. Allah ya makanta mana farkon Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
An'am.
الرحمن الرحيم.
Farkon Fatiha yayi, karanta mana farkon suratul An'am. Alhamdulillah.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Karanta mana farkon suratul Kahfi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ga wannan farkon suratul Saba.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
In mun kaba ta za mu yi suratul Fatir.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض وجعل الظلمات الحمد لله فاطر السماوات.
Ja'ilil mala'ikati rusulan. Fatir samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Zaka ina baka shawara ka riƙe cewa alhamdulillah, ko ka ce ko baka ce ba, alhamdulillah gaskiya ce. Zaka za a yi a gama ka rasu bayan shekara 100 wani cikin tsatson kai tashi ya ce alhamdulillah. Sai a ce to kai ya aka yi haka, ga kowa ma gane alhamdulillah, kai yanzu ba gane alhamdulillah ba. Ita godiya ta tabbata ga Allah ne, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, saboda shi adda kai, shi adda sama da ƙasa. Allah ya ce alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Godiya ta tabbatar ma Allah wanda shi adda abin da as sama, shi adda abin da a ƙasa. Zaka kai baka da mulkin komai a sama, a ƙasa kuma abin da gare ka ba yawa gare shi ba, kuma wanda gare ka da kai da abin duk na Allah ne. Baka Allah ya cincinta a gode mai, saboda iskan nan da kake shaƙa nashi ne, kuma ba a taɓa ƙara kuɗin iska ba, kuma ba ƙarawa za a yi ba. Abinda kawai yake buƙata in ka shaƙi iskan ka, kana bacci ma shaƙar iska kake yi. Ko kun taɓa ganin in mutum na bacci ya daina sheda? To ko abin da ke buƙata ka ce alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah. Kuma in kai mai wannan godiya zai ƙara maka, zai baka. Don haka alhamdulillah, wannan lamun ta lillahi ta istihqaq ne, Allah shi ya cincinci godiya, Allah ya cincinci a gode mai. Don haka wanda ya gode mai yayi abin da ya kamata, wanda bai gode mai ba shi kuma bai kyauta ba, kuma zai haɗu da sakamako lahira, kuma shi ma dole sai ya gode mai. Don haka sai Allah ya ce walahul hamdu fil akhirati, kuma Allah shi yake da godiya a lahira. A lahira za a gode mai, muminai za su gode ma Allah wurare daban-daban a lahira. Idan suka tsallake siraɗi suka gama, sai su ce alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan, su ce mun gode ma Allah da ya tafiyan muna da damuwa. Inna rabbana laghafurun shakur, lalle Ubangijinmu mai yawan gafara ne. Wata mun yi ta tabargaza a baya, Allah ya gafarta muna. Shine inna rabbana laghafurun, mai yawan gafara ne, kuma shakur, mai yawan godiya ne. Wata ya gode ma aikin da muka yi. Kai don ni ba za ka gode ma Allah ba? Kai kana son Allah ya gode ma aikinka. In Allah ya gode ma aikinka fa aljanna zai saka ka. Don haka kai mi kawwa Allah in hada da abin da Allah ya yi ma. Don haka walahul hamdu fil akhirah, Allah shi yake da godiya a lahira. Don haka in mu'minai suka tsallake siradi sai su yi wannan godiya, su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan, mun gode ma Allah da ya tafe muna da damuwa. Don shi Bahaushe an ce mai barka sai ya ce Allah ya kai mu fagen barka. Fagen barka shine ya tsallaka siradi. An tsallaka siradi to babu wata damuwa, yanzu saura shiga aljanna. Don haka ga mu'minai ga aljanna sai su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sai su koma wa Allah godiya. Kun ga da sun daga ana fitowa, ana fitowa, ana tsallake siradi a gode ma Allah. Ana zuwa za a shiga aljanna a gode ma Allah. Bayan sun shiga aljanna, an kai yan aljanna aljanna, an kai yan wuta yan wuta, sai Allah ya ce wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Sai aka yanke hukunci tsakaninsu da gaskiya, sai aka ce wannan ce wata haɗin musulmi da kafiri, da ɗan wuta da ɗan aljanna, kowa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ashe Fatiha nan da sai an iya aya farko dole ne alhamdulillahi rabbil alamin. To an je lahira kowa wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. A lokacin kowa zai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Don haka Allah ya ce walahul hamdu fil akhirah, Allah shi yake da godiya a lahira.
Haka duniya da lahira Allah yake da godiya. Bambancin su shine a nan duniya ana gode ma Allah a babin ibada, a lahira ana gode ma Allah a babin magana da babin ba da labarin abin da ake ciki. Don haka a duniya wannan iya kin gode ma Allah, wannan iya kullum faɗin ya kai azaba Allah, kullum faɗin ya kai zafin rana, kullum faɗin ya kai babu, kullum faɗin ya kai kaza, kullum ya kai. Akwai wanda bai ma yadda akwai Allah ba. Yanzu wanda ke cewa babu Allah kana cewa gode mai, to me zai gode ma wanda bai yadda babu shi ba? Amma ya an je bayan an je wa kahiri wuta, wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. A lokacin zai tabbatar da akwai Allah. Nan duniya yayi inkari akwai shi, amma ya jefa shi wuta, da 'yan wuta da 'yan aljanna dukkaninsu za su yi godiya, za su yi godiya ga Allah. Don haka walahul hamdu fil akhirah, Allah yake da godiya a lahira. Qur'ani ce mu ɗaya ke mu gode ma Allah, mu ce alhamdulillahi, mu yaba ma Allah. Don shi in mun tashi sallah, kowace sura sai an karanta Fatiha. Fatihan nan ko dai a fara ta da bismillahir rahmanir rahim, ko sannan a karanta alhamdulillahi rabbil alamin, ko kuma ba a fara da bismillahir rahmanir rahim ba, ita alhamdulillahi rabbil alamin dole sai an fara da ita. In an gama sallah kai subhanallahi, ka ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Duk wanda ya kasance yana da ma'ana a cikin kanka, yana da ma'anar da kake fahimta cewa alhamdulillahi, a gode ma Allah. Don haka walahul hamdu fil akhirah, Allah shi ne abin godiya, godiya tashi ce shi kadai a lahira. Wa huwal hakimul khabir, Allah shine al-hakim, mai tsananin hikima, wanda yake komi yake yi akan hikima yake yi. Al-khabiru mai tsananin ilimi, mai tsananin sani, yana da tsananin ilimi. Wayannan abubuwa guda biyu sun haɗu, to cika da kammala ta haɗu. Ya kasance akwai hikima. Watan bayanan al'amura ne haka kawai bai da ga dama. Yanzu komi zai yi akwai hikima ciki, babu wani al'amari na Allah face akwai hikima ciki. Kai ɗan adam kana ta abubuwa da yawa da babu hikima ciki. Kawai yanzu inda kake zamne nan ka samu wurin zama, an ce don mi nan ka samu wurin zama, don me yasa ba inda ɗan uwanka ba, ka sani ba, ba da hikima. In ka tashi daga nan, kafin ka kai inda motarka, kafin ka kai inda mashin ɗinka, kafin ka gidanka, za ka yi ta taku a ƙasa. Yana taka, don me ka taka wannan ƙasar ba wannan ba, nan kawai ƙafar ka ta faɗa. To akwai ayyuka da yawa da kake haka, kana bacci ka juya dama, ka juya hagu, ka aje hannunka nan, ka duk baka ma san kayi ba. Kana wasu abubuwa da yawa, har wasu kuɗi yanzu da za a ɗauka account ɗinka, statement a ci san maka na wata ɗaya a tsare ka, a ce ya ka kashe su, don me ka kashe wannan naira 10,000, don me ka kashe wannan 5,000, ba za ka iya ba da ansa ba, saboda babu hikima cikin lamarinka. Wanda adda hikima sai ka tsaya ka tsara. Yanzu masallacin da aka so a gina shi da hikima, sai da kayan architect ya zo ya zana, ya yi mi, ya hidda window, ya yi kwana da kwanaki yana zanawa, aka kira injiniya ya diba ya tsara, aka kira lebarori da mesin mesin, aka sau siminti, aka yi shekara ɗaya ana yi, duk aka yi ta da ɗan ɗakin gaba ɗaya. Duk hikima ta ƙare cikin wannan ɗaki. To shi Allah kullum basuwa ya kai, kullum haihuwa ake, kullum mutuwa ake, kullum duk abin da aka yi na mutane da aljanu da tsuntsaye da hikima ake yi ne. Don haka wa huwal hakim, Allah shine mai tsananin hikima, kuma al-khabiru mai tsananin labari. In ka tashi daga nan zuwa inda motarka, in ka tashi daga nan zuwa inda mashin ɗinka ko zuwa gidanka, in kai tako kaza, kai tako ɗaya, in bayan ka isa gida a ce tako nawa ka yi, to wallahi baka kidanya ba, baka sani ba, saboda ba al-khabir kake ba, baka da tsananin sani, baka da masaniya. In aka tambaye ka yanzu inda kake nan zamne, kafet mita nawa kake zamne, centimeter nawa kake zamne, ce wallahi baka sani ba. Saboda me? Saboda abubuwa da yawa baka sani ba. Ke ko wayanda ka sani ka mance. Yanzu an tambaye ka hullar da aka kanka nawa ka saita, a ce masallaci gaba mai ta waje sai ya faɗi nawa ya sai hullar da aka kai ne ko ya aje ta, da yawa za su yi ta babu hulla, ya mance nawa ya saita. A ce so nawa aka kai hullar ka wanki, ka mance so nawa aka kai hullar ka wanki. Tuwayin ka sat nawa ka yi, ka mance ko nawa ka yi. Saboda kai ba alkhabiru kake ba, ba al'alimu kake ba, ba mai tsananin ilimi kake ba, ba mai tsananin labari kake ba. To shi yanzu da ake wannan tafsiri, ƙarhe nawa za mu tashi? Mal mas'ulu an habi alama min as-sa'ili. Da ku da ni duk ban san ko ƙarhe nawa za a tashi ba. A jima a jima in diba agogo, jira suna ce min lokaci yayi saura minti 3, ko da suka diba ashe ba saura minti 3 ba, kila ba saura minti 2. Saboda me? Saboda dukkanin wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk qalilan ne shine aka ba mu cikin qalilan. Wani ya zan professor, wani ya zan accountant, wani ya zan likita, wani ya zan engineer, wani ya zan kaza, wani ya zan kaza. Duk wani ilmi da gare mu, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Amma Allah shine al-hakimu, Allah shine al-khabir. Me fa'idar sanin Allah shine al-hakimu, Allah shine al-khabir?
In Allah ya yi maka wani abu a rayuwarka, ya yi maka wani zabi, ka karɓa, ka ce Allah na gode, kai ne alhakimu alkhabiru. Allah da yawa alhakimu yake haɗa shi da alkhabiru ko al'alimu a cikin Qur'ani, mafi yawa da al'alimu ne, kuma ne ya haɗa shi da alkhabiru. Saboda hikima wadda aka gwamatsa da ilmi, to ita ka fidda abin da ya kamata. Kuma alhakimu ya bayan ya ɗaukan mai hikima, ya ɗaukan mai hukunci. Wani na iya hukunci amma bai da ilmi, sai ya hukunci akan jahilci. To amma Allah duk hukuncin da ya akan ilmi, don haka fa'idar sanin Allah shine alhakimu, shine alkhabiru, shine duk abin da ya da rayuwarka kace Allah na gode. Da hikimar yasa ya kawo ka unguwar da kake zaune yanzu, hikimar Allah yasa ya kawo ka nan. Da ya kai ka wani gari, da ya kai ka wata unguwa, da ya kai ka wata ƙasa, amma sai Allah ya kaddare a aje ka wannan unguwar don akwai wani hukunci da yake so yayi, akwai wata hikima da yake so yayi. Zai yiwu kana ya aka yi aka kawo ka Najeriya, aka kawo ka Arewa ana wahala. Zai yiwu ya kasance America aka za a halitta ka, amma ya halitta ka America sunanka Christopher, wuta kai. To da ayi haka, ai gara a kawo ka Najeriya dan ka yi abin da aka yi a gama ka shiga aljanna. Saboda me? Allah shi ne Al-Hakimu Al-Khabiru. Zaka Allah da ka kawo mu Najeriya mun gode, da ka kawo mu Sokoto mun gode, unguwannin da ka aje mu mun gode. Ka yi haka ne da hikimar ka da ilmin ka. Allah ya yi ka baki sai ka fara bleaching, kakka yi bleaching, akwai dalilin da Allah ya sa ya yi ka baki. Inda an yi ka fari da kila wani skin cancer zai kama ka. Za ka tsaya ka gode ma Allah da wannan kalar da Allah ya yi ma. Allah ya yi ka kaza, ka gode mai. Saboda shi Allah duk abin da yake na yi da hikima ne. Wa huwal hakimu al-khabir. Sannan mai tsananin ilmi ne, kafin ya halicce ka ya san komi a kanka, ya san alima ma kana wa ma sayakunu wa ma lam yakun idza kana kaifa yakunu. Allah ya san abin da ya kasance a baya, da abin da zai kasancewa a gaba, da abin da bai kasancewa ba, in ya kasance ya zai kasance. Kaga kai yanzu an yi ka Bahaushe, an yi ka Sakkwato, inda an yi ka ɗan China, da Allah ya san unguwarku, ya san primary da za ka yi, ya san inda za ka aiki, ya san addinin da za ka yi. Duk Allah ya san abin da bai kasance ba, in ya kasance ya zai kasance. Kaga iyakar tsananin ilimi kenan, sai mu sakan mai ya kasance ba mu jayayya da shi, domin shine Al-Hakimu Al-Khabir. Cikin ilmi da hikima tai, ya'lamu ma yaliju fil ardi. Allah ya san duk abin da ya shiga cikin ƙasa. Wannan abin da ya shiga cikin ƙasa, ruwan sama da ake yi, in sun zo ɗigo nawa ya sauko, wace unguwa aka yi, nawa suka shige cikin ƙasa ta shanye, nawa suka rage. In an yi ruwa yau zaka ga sun kwanta, gobe jibi ko da kaga dawowa sun shige, baka san yadda aka yi ba, Allah ya san yadda aka yi suka shige. Duk yadda aka yi suka shige cikin ƙasa Allah ya sani. Shine ya'lamu ma yaliju fil ardi. Wasu malamai suka ce wani sai ya tsaya wani gefe yayi fitsari sai ya shige cikin ƙasa, Allah ya san wannan fitsarin ɗigo nawa ne ya shige. Wani sai ya yi wanke-wanke ya tudda ruwa, wani sai ya yi wanki ya tudda ruwa, Allah ya sani. Wani sai ya je ya yi shuka, ya sa ta cikin ƙasa. In ya gama shuka, sarkin noma ne, shekara ta yi 70 yana noma, da mai dubu kaza ya ka nomawa, duk garin gaba wanda ya kai shi noma. In ya yi noma ya gama, in ka tambayi ƙwara nawa aka shuka, sarkin noma ya ce wallahi ban sani ba. Amma Allah ya alamu ma yaliju fil ardi. Allah ya san ko ƙwara nawa ka shuka. Da ka hito da geronka da hatsinka da wakenka zaka shukawa, ga hanya ƙwara nawa suka faɗi baka sani ba, Allah ya san ko ƙwara nawa suka faɗi. Shine ya'lamu ma yaliju fil ardi. Allah ya san abin da yake shiga cikin ƙasa. Wani shuka shi aka yi, wani ba a shuka ba, kawai sai kaga ya tsiro. Duk abin da ya shiga cikin ƙasa, na ruwa ne, na tsiro ne, na wani abu ne, cikin abin da yake shiga cikin ƙasa akwai ‘yan adam. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Shine wa ma yakhruju minha. Allah ya san abin da ke fita ciki. Yau in an tambaye ka a Sokoto mutum nawa aka turbuɗe, aka binne a makabarta, baka sani ba. Allah ya san ko mutum nawa aka binne a Sokoto da Kebbi da Zamfara da Najeriya da Afirka da duk duniya gaba ɗaya. Shine ya'lamu ma yaliju fil ardi. Ya san me ke shiga cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha. In za a tashin kiyama, tun daga Annabi Adamu, waɗanda suka yi mutuwa na mutane da aljannu, to Allah zai hidda su gaba ɗaya, kuma Allah ya san ko guda nawa ne ya fisuwa daga cikin ƙasa. Wa ma yanzilu minas sama'i, Allah ya san abin da ke saukowa na sama, daga sama. Daga sama wani ruwa in ya sauko bai shiga cikin ƙasa, wani ga jikin wani yake tsayawa har ya bushe, wani ga wani abu aka tarawa sha za a yi, wani wani abu ake da shi, Wani bisa kwano yake laƙewa. In aka yi ruwa na farko, aka yi yayyafi, ana yi suna hawa ga kwano, kwano na bushe su. Allah ya san ko ɗigo nawa ne ya sauko. Shine wa ma yanzilu minas sama'i. Wa ma yanzilu minas sama'i bai tsaya na ruwa ba, ya san mala'iku. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Lailatul Qadri mala'iku ke dinga saukowa. Kullum mala'iku ke saukowa da al'amarin Allah, da mala'iku da duk abin da yake saukowa daga sama Allah ya san. Wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha, da abin da ke takawa zuwa sama. Ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilaihi, mala'iku da mala'ika Jibril suna hawa zuwa Allah, zuwa inda Allah. Babu mai ganin su, babu wanda ya san su, amma Allah ya san su. Haka addu'a, ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, magana ta ƙwarai, addu'a da ake zuwa ga Allah take ɗagawa. Duk wanda ya yi addu'a na mutum ko ƙwaro ko dabba ko aljani ta ɗaga sama, Allah ya santa. Shine wa ma ya'ruju fiha, da abin da ke tashi zuwa cikin sama. Wa huwa rahimul ghafur, Allah shine mai rahama mai gafara. Gobe za mu tashi daga nan mu ƙara bayanin rahama Allah da gafara Allah da kuma wa ma ya'ruju fiha. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi waɗanda muke ansawa. Na'am, a bar har gobe? To za mu bar tambayoyi har gobe, sai mu ci abin da muka faɗi insha Allah. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe zukatanmu, ya shafe littafanmu. Za mu dinga ƙoƙari mu fara ƙarfe 5 daidai insha Allah. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.
Alhamdulillah, sannu da ƙoƙari, ya ayyuka?